Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu ko ya tara mu a wannan makaranta mai albarka, kuma a daidai wannan rana, daidai wannan lokaci, 1 ga watan, ko in ce 2 ga watan Safar, hijira 1444. Mun tare ne a wannan waje mai albarka ko wannan makaranta mai albarka domin ɗan tunatar da junanmu abin da ya shafi harka ta lafiya a bisa mahanga ta shari'a da kuma mahanga ta zamanance ma haka. Yawa, wadda yake mun san cewa shi ko a ƙarƙashin wannan maudu'i da za mu ɗan tattauna a kai ko za mu yi magana a kai, za mu yi magana a kan waɗansu 'yan nukutoɗi kamar haka. Za mu yi magana a kan likitanci a musulunci da kuma asalinsa da kuma hukuncin yin magani da kuma likitancin. Yawwa, sannan kuma za mu ji insha Allah ƙarƙashin haka za mu ɗan yi maganganu akan abin da ya shafi wasu sashin cututtuka na zamani wadda ake fama da su da kuma waɗanda yake suka masu wahalarwa wadda ake shan wuya wajen fama da su, wajen warkewa a kansu insha Allah. Kuma insha Allah ƙarƙashin haka akwai za mu yi magana akan abin da ya shafi hawan jini da kuma menene saukan shi, ƙasan shi, a ce ƙasa fi mako, wanda ke kusan shi yana da hatsari sosai, shi ma duka suna da hatsari, ba abin da Allah ya kare mu da su. Sannan kuma za mu yi magana akan mardu sukari, yawa, ciwon suga, an gane ko, wanda ke shi ma ana yawan fama da su, Allah ya kare mu barin su. Sannan kuma insha Allah za mu yi magana akan abin da ya shafi shi ma abin da ya shafi ulcer, wanda yake shi ma haka ciwo ne wanda ake yawan fama da su. Kuma sannan Allah su da za mu magana akan abin da ya shafi yawa matsala na ciwon hanta, wanda ke shi ma ana yawan fama da su. Aka ji ana tsoratar da mutane sosan gaske, likitoci suna tsoratar da mutane akan abin da ya shafi abin nan hanta, cewa yadda yake saurin yaɗuwa da kuma saurin ɗaukan shi. Aka ce in kai kaza kaza ma har gumi ma ta gumi akan ce akan ɗauki ƙwayoyin cutar. Da fatan Allah ya kare mu daga waɗannan cututtuka. Kuma za mu yi magana akan abin da ya shafi yawan ciwon kai, shi ma haka insha Allah za mu yi ɗan magana akan su. In mun samu lokaci za ku yi magana akan abin da ya shafi raunin gani, yawwa, abin nan ɗin matsalan ciwon ido da sauransu za mu yi magana akai. Kuma sannan baya ga haka za mu yi magana akan abin da ya shafi abin nan infection, tunda mata ne muka tara ku, in ce har mazan ma duka duk abin nan. Sannan kuma za mu yi magana akan abin da ya shafi masu ciki, ta yadda yake za su yi kula da kuma magungunan da za su yi amfani da shi da sauransu. Sannan kuma insha Allah za mu yi magana akan abin da ya shafi matsala na rikicewan al'ada, yawa, matsalar rikicewan al'ada da makamantansu za mu yi magana akan in Allah ya so yadda. Sannan kuma na 10 daga cikin ababen da za mu tattauna in mun samu lokaci, za mu tattauna akan abin da ya shafi sihiri da kuma ainu. Abin da ya sa saboda za ka ga galibi da yawa daga cikin al'umma wani lokaci za ka ga wasu sukan fada ma harka ta bokanci ko sukan fada ma bokayi. To wannan saboda shi duk yanda yake Ahlus sunna yake yana yaƙi ne da shirka da ƙoƙarin tabbatar da komai ne tauhidi. To shi yasa na ga buƙatun ya kamata mu ɗan yi magana akan abin da ya shafi wannan. Sannan kuma abin da za mu cike da shi sai waɗansu 'yan nasihohi na likitoci da suka yi magana wanda yake tun daga magabata, Allah ya ƙara musu yadda. To shi abin da ya shafi shi dai likitanci da kuma neman magani, wata rana daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo sun ce, ya Rasulullah, ana tadawi, ana tadawa ya Rasulullah, ya Rasulullah, shin ma iya yin magani? Manzan Allah su cewa tadawu ya ibadallah, ya ce ya ku bayin Allah, ku yi magani, ku nemi magani, domin Allah Maɗaukakin sarki ba wata cuta da ya sokar face ya sokar da maganinta. Wannan ita ce har yanzu akan yadda muke kenan. Babu wata cuta da za a ce mana babu maganinta, ba mu yadda da wannan ba, sai dai kawai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. An gane ko?
Amma Allah subhanahu wataala ya tabbatar, ko in ce manzo Allah sun ya tabbatar da cewa mene, Allah madaukakin sarki babu wata cuta da ya sokar face sai da ya sokar da maganinta. Sai dai mene, yawwa, abin da aka bamu na ilimi kalilan ne, ilimin bai kai zuwa ga wancan maganin ba, shine kawai dalili. Kuma baya ga haka akwai maganganu na malamai akan abin da ya shafi, ko in ce akwai hadisi ma har wala yau da ya yi magana wata rana wasu wani abin da wasu sun zo haka ba su da lafiya, suna fama da rashin lafiya. Manzan Allah sun yi umarni da su je su yi amfani da nonon raƙumi da kuma wannan da fitsarinsa don su yi magani. Wannan yana tabbatar da ce maka cewa mene wannan, cewa za ka iya magani da irin waɗannan ababe, cewa ko in ce manzan Allah sun ya tabbatar da cewa mene, yin magani halas ne, ma'ana su je su nemi magani, su je su sha, ana fatan su samu waraka daga wannan. Kuma sannan baya ga haka, abin da ya shafi yin magani ko ga likita wadda zai ba da magani, akwai hadisai da suka yi magana a kai. Shi magani asalin shi halas ne, amma sai abin da shari'a ta haramta. Akwai ababen da suke wanda suke shari'a ta kyamace a yi amfani da su. Yawwa, kamar hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya wato cikin Abu Huraira a cikin hadisin Abu Dawud yake cewa lallai ku yi magani, an kyamaci dai ku yi magani, an kyamaci ku yi magani da abin da aka mene, da abin da aka karhanta ake kyamatan shi, an kyamaci ku yi magani da abin da ake kyamatan shi. Akwai ababen da shari'a take kyamatan shi, an kyamaci to kai magani shi, ba a so kai magani da shi. Akwai ababen da suke wanda yake za a ce sai ka an ce suna magani kaza, suna magani kaza, amma a shari'ance mene, haramun ne. Yawa, to wannan kai tsaye idan an ce maka mene wannan kai tsaye ko da yana maganin ba za ka yi magani da shi ba. Yawa, ai Allah subhanahu ta'ala bai sanya magani akan abin da yake ya haramta shi. Yawa, in ka samu a cikin shi ma din, to insha Allah inda za a samu maganin za a samu cutarwa a cikin sa. Kuma sannan baya ga haka, inda za a samu shi ma haka nan har wala za a samu maganin, za a samu kila cutarwan ya fi illa fiye da kamar yadda ke yanzu akwai magunguna wanda ke za ka ga ana amfani da su, su magungunan ma kusan na maye ne. Yawa, akwai wani abu, wani kurkure ko, yawa, kuskura ko, to gaskiya wannan tsakani ga Allah zaka ga ababe ne wanda yake yawa yana da illola da yawan gaske. Mata da maza duka sun rungume shi ka'in da na'in suna amfani da shi, wanda yake maganin me yake sun mai da shi kusan yadda ka san kayan maye haka. Yan maye su abin nan suke yi, wani bai iya aiki in bai kurkura ba, in bai kurkura wannan abin ba. Yawwa, wani bai iya kaza in bai kurkura ba. Haka abu ya zama kuma kaddara ma ko da ma magani ne, duk abin da kai ifrati a kansa, ai ka'ida ta abin nan shi ko magani ne ba a so ka yi waita amfani da shi. Da kin ji ciwon kai kice bari ki je ki sha Panadol Extra, da kin ci ciwon kai ki sha, tun yana aiki ɗaya yana maki aiki zai dawo mene sai biyu, ɗaya bai aiki sai biyu, bi na bi zai dawo zai daina aiki sai nawa, sai uku. Kaga nan kin ga kin zama yar ƙwaya. Eh, sai ga abin na ta to ka'ida wacce wannan ta magani ba ko da yaushe ba a so kai ifrati, ka yawaita ka dinga shan magani, shan magani, shan magani kaza, da kin ji kaza kaza, da an ji ko ba a ji ma kaza din ba a ce za a sha, a saboda in na sha ina samun ƙarfi da karsashi da abin nan. To wannan saboda haka wannan ababe ne wanda yake har wani daga cikin likitoci a zamanin manzo Allah sun ce ya Rasulullah, shin me kake gani muna hada magunguna kuma mukan dan hada da mukan sa mukan amfani da kwado a ciki? Manzo Allah sun yayi hani akai, ya ce la, ya ce kada ka yi. An gane ko? Ya hana mashi mene, kada ku kashe kwado, ya hana a kashe shi a amfani da shi a maganin. Saboda haka wannan yana da muhimmanci nisantar irin waɗannan ababe, abin da ya shafi hukuncin ko in ce abin da ya shafi magani, baka abin da ɗansa. Kuma sannan baka ba da magani, baka ba da magani sai kana da mene, sai kana da ilimi akan waɗannan magunguna, sani akai. Ba yanzu ba kawai kila da mutum ya abin nan sai ka an ce abin nan kamar abin da ya shafi an fi alakanta musulunci da abin nan likitanci na musulunci ko likitanci na musulunci, likitanci da an tashi a ce kaza, a yada shi a ce likitanci na musulunci, Islamic chemist, an gane ko, saidaliyatul islamiyya, zaka ji ana tau abin a ce chemist na musulunci, chemist na musulunci. Wani zaka ga bai da alaka da abin da ya shafi ko shi dai tunda dai ya karanta ya ji kawai alhabbatu sauda shifa'un li kulli da ko yawwa habbatu sauda ita magani ce na kowane cuta kawai, shikenan sai ya dinga abin nan. Bai da yadda yake samo wannan ilimi, ma'ana ya kwaikwayo wannan ilimi ya je ya koya Ko yana da ƙwarewa a kansa, bai da shi. Saboda haka wannan wajibi ne mai taka tsantsan akan irin waɗannan. Shi yasa manzo Allah suke cewa duk wanda ya bada magani bai da ilimi sani akai, aka sha aka halaka, fa huwa daminu. Yawwa, nauyi na kansa, yawwa, kuma biya ta wannan mene wannan yana kansa, shi ya kashe rai. Saboda haka wajibi ne wannan yana daga cikin mu ma haka nan maganin da zamu sha duk in zamu sani mu san ba ko ina zaka je ka sha, je a baka magani a ce ka sha ba. Ita kawai tana zaune kawai ta ji abu da sai ta ce ai kaza ki je ki sha kaza. Kamar kwanaki wani zazzaɓi can da aka dinga yi, yau akwai wata itaciya a makarantar mu aka zo aka ce ai wai tana maganin zazzaɓi. Aka zo ana ta abun nan. Ni da tun daga wannan lokacin ba ƙara ganin an zo an tsinke ta ba. Kawai an abun nan kawai jarabawa ya kama mutane, an ta fama kawai ko mene da an ga itace a ce magani ne, an ga itaciya magani ne. To ba a haka, sai da sani da ilimi akai. So da dama wani lokaci mukan zo mukan kuskure, yawwa, mukan kuskure sai a san mu je a ce ai maganin kaza ne, a je a hada a hada a garmatsa a garmatsa. Wani ma koda maganin ne, saboda garmatsa garmatsan da aka yi, a madadin ya haifar da maganin sai ya haifar da wani matsala ta daban. Yawa, akwai maganin da bai bukatan ki hada shi da wannan, ki hada shi da wannan. Akwai maganin da zaka iya hada shi da wannan da wannan. Akwai maganin da yake in kika hada ɗaya, ɗaya zai mene, ɗaya zai kau da ɗaya. Wanda ke galibi abin da ke faruwa kenan, sai ga ta samu ta hada haɗe. Allah ya sauke. Yawwa, kuma baya ga haka wannan abin nan ita abin da ya shafi tushe ta abin da ya shafi irin wannan abin nan likitanci ta abin da ya shafi harka ta musulunci, yawwa, shine tushe ta kan kasance daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Yawwa, manzon Allah sun shi ya karantar da mu ko shi ya gaya mana kaza maganin kaza ne, an gane ko? Yawwa, kaza yana maganin kaza, yana maganin komai in banda kaza. To amma mene kuma yaya ake aiki ake amfani da su? Ba kawai shikenan in an ce maka kaza maganin kaza ne ba shikenan yana maganin komai ba, kawai ka je kai ta amfani da shi inda kake so ba. Ka iya zuwa ka je kai amfani da shi ba yadda ya kamata ka amfani da shi, sai an san irin laluranka. In an san irin laluranki sai a duba sai a ce to a kaza ya kamata zaki amfani da shi, ko zaki amfani da shi ne ta hanya kaza, kila ko zaki sha ne, ko a kila shafawa ne zaki, ko kuma a kila kaza zaki da shi. Duk kowanne ya danganta da yanayin ciwon kowa da yanayin da zai amfani da shi. Wannan an bamu ne yana daga cikin mene mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, jawami al-kalim, an gane ko, wanda yake an bani mene matattara ta kalmomi, zai faɗa kalma kaɗan amma mene in ka tashi buɗe ta sai kai mene littattafai masu yawan gaske akai. To wannan yana daga cikin irin wannan, ba kawai da ka ji haka ba, a'a ka bibiya ka ji yawa yaya ake amfani da shi, ya kuma me kaza zai yi amfani da shi, ya me kaza zai amfani da shi. Wannan saboda haka yana da muhimmanci sosan gaske. Kuma sannan baya ga haka akwai abin nan menene wasu abin nan da manzo Allah sun yi magana akan su, wasu itace kamar irin su qustul hindi, manzo Allah sun yi magana akan shi. Haka nan kuma irin su athaffa, an gane, habbur rashad yayi magana akan su. Haka nan kuma irin su abin da ya shafi waɗansu abin da ya shafi fitsarin raƙumi da kuma nonon raƙumi, wanda yake wasu zaka ga suna soke shan fitsarin raƙumi ko shan nonon raƙumi, shan fitsarin raƙumi a matsayin magani suna soke shi. To wannan muna musu uzuri, rashin sanin addini ne yasa suke furta wannan, an gane ko. Inda sun san addini ba za su furta ba, ko sun karanci addini yadda ya kamata ba za su furta haka ba. Tunda manzo Allah son ya tabbatar da hakan, shan fitsarin raƙumin da kuma mene shan nonon raƙumi ko magani ne. Har wala yau kuma ma shi ma sai mu ce ma mene baya ga rashin sanin addini bai da wayewa ta zamani na yanzu. A yanzu a zamanance waɗanda yake ba musulmai ba sun tabbatar da magani na mene na fitsarin raƙumi da nonon raƙumi, cewa yana magunguna masu yawan gaske. Yawa, ana sarrafa su, yana magunguna manya-manyan cututtuka yana maganin su. Kuma sannan baya ga haka yana kuma maganin abin da ya shafi, ana kuma amfani da shi wajen mene, wajen ado ma fitsarin, wajen fitsarin ana amfani da shi wajen abin da ya shafi gyaran kai, gyaran gashi da makamantansu da sauransu da haka ana amfani da shi. Saboda haka wannan yana da muhimmanci sanin irin waɗannan ababe nassosa na shari'a da suka yi magana akan irin waɗannan magunguna. Kuma sannan mu sani mu rinka samu ya alal aqal mu rinka samun yaqini akan dukkanin abin da manzo Allah sun ya furta. So da dama wani lokaci idan an furta, watakila in an furta kamar yadda waɗansu za su ji gashi na an furta mishi cewa manzo Allah sun yayi umarni da cewa mene yayi umarci wasu mutane da wanda yake masarsaran Madina ya kama su, suka ce yace mene su je su samu su je su sha daga nonon raƙumi su kuma sha daga fitsarin. To idan ya tashi wannan shi sai ya ji mene, sai ya ji kai ai kaza ba abin bai shiga zuciyar shi ba. Amma da wani likita zai zo Ya ce ai yanzu ka je ka shafi tsarin raƙumi, ba ma musamman ma a ce kila ai daga Turai sun ko America sun yi bincike kaza kaza, ko Isra'ila sun yi bincike kaza kaza cewa fitsarin raƙumi da kaza da kaza da nonon shi yana kaza, sai ka ji ya riƙe shi bil haƙƙi da gaskiya a cikin ran shi. Yawa, amma mene manzo Allah sai gashi ka ji an karanta maka manzo Allah sun ya ce kaza, amma baka ji ya zauna a ranka ba, sai da wani ne ya furta sannan ka abin nan, sannan ka ji cewa ya zauna a ranka ka gamsu da nashi. Bai ci manzo Allah sallallahu shi aka gaya mana cewa mene Allah subhanahu yake ce mana wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Saboda haka wannan yana daga ci Allah ya tattara ababe ne masu yawan gaske akan raƙumi. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya tashi sai mene, da ya tashi ishara ga raƙumi, da ya tashi ishara ga Larabawa sai ki to afala yanzuruna ila ibil kayfa khuliqat, ba za sa yi dubi zuwa ga raƙumi bayan da aka halitta ta ba. Raƙumi kuma a nan ma ba ma akwai raƙuma wanda za ku suke na yawo cikin gari, an gane ko, wanda ke ana yawo da su cikin gari, in zai fi tsari kaga kila an dan tara an dan kaza an abin nan, to wannan tabbas in ka sha ka sha bawali, an gane ko. Eh, gaskiya maganan gaskiya kenan. Raƙuman da ake magana raƙuma irin wadda suke kiwo a daji, wadda ke usulin na sahara, ka je ka abin nan zaka gama inda zaki haɗa fitsarin su, fitsarin shi wannan wanda kika sha nan, wanda ya ci disa da ciyawa aka kawo mai ya sha, an gane ko, da kuma wancan da za a samu miki na asali dan oda, zaki ji ma zannin su ba ɗaya ba, an gane ko, zannin ba ɗaya ba, haka nan kuma kalan ma ba ɗaya ba. Yawwa, tsakani ga Allah ba suna da bambanci, saboda raƙumi yana da wata mene ɗabi'a, kusan galibi za ku ga abinci shi ƙayoyi ne, kuma galibi duk itacen da suke da ƙauye kusan yana tattare da magani. To a nan ina yake samun ƙayoyin yake ci? Ciyawa ne za a kawo mai, sai disan wara, sai disan koko, ko ba haka ba ne? Eh, shi za a kawo mai ci. To in kin sha kin sha bawali, an gane ko? To waɗancan su ko can zai je ya ci, ya je ya ci ciyo su. Kuma daga cikin wato wani abin nan da Allah ya yi masa, ɗayan nan da kika ga yake ci, Allah ya wani sinadari a yawusa da ƙaya ta shiga ciki ko ta kan narke. Eh mana, yawa, ƙaya tana shiga cikin yawunsa za ta narke. Haka Larabawan ƙauye suna wani abu ɗaya, suna wani abu, idan ƙaya ta makale ma mutum sai ya samu yawo raƙumi sai ya sa a wajen. Eh, shi wannan shine zai ƙayan zai fita, shikenan zai narke, zai fice cikin sauƙi da abin nan. To irin waɗannan yana daga cikin abin nan da Allah ya maraƙumi ababe masu yawan gaske wanda yake suna da abin nan. Shi yasa har yanzu ana bincike da abin nan ɗinsa, shi ko mene ko mene nasa da abin nan. Gashi kuma yana daga ciki Allah ya masa wani cewa mene, shi diyan da ya kasance, diyan da ya tsinci kanshi kawai yana daidai da zama lokaci, ma'ana yanayin wajen ne. Idan waje yana da zafi, zafin wajen yayi yawa, to hararatu jismihi tankhafit, temperature na jikin shi za ta yi ƙasa, an gane ko, zafin jikin shi zai ƙasa, ba wai zafin jikin ya ƙaru ba. Idan ya je wajen da ke da sanyi, sai zafin jikin shi sai ya sama, tunda yana buƙatar wannan abin nan. Shi yasa ga yana da yawo cikin sahara ba wani abin nan. Idan sa Allah ya masa murfi biyu yake da shi. Yawa, idan ya shiga cikin sahara sai ya saki murfi ɗaya. Yawa, shi wannan murfin yanda ka san gilas ne haka. Yawa, da ya tashi duk ƙuran da zai zo iyaka zai tsaya wannan gilas ɗin ne kawai. Yawa, zai fice zai abin nan. To saboda haka raƙumi na da ababe da yawan gaske, ababen ban mamaki wanda yake kila da za a ce inda za mu yi magana a kai ne wanda yake kowanne za a iya ɗaukan menene kwanaki ana maganganu a kansu. Allah shi mara jagoranci. Sannan kuma wannan kenan a taƙaice. Sannan ko baya ga haka akwai likitoci wanda yake manzan Allah su wanda yake ko in ce tun zamanin manzan Allah sallallahu aka same su. Yawa, kamar daga cikin su wanda yake jagora wanda yake shine Harith bin Kalda, Harith bin Kaldata, sahabin manzan Allah su suna ce mishi tabibul arab, yawa, wa hakimuha, yawa, likitan Larabawa wanda ke manzan Allah sallallahu shi kusan ya bashi kaman certificate ne na cewa shi nagartaccen likita ne. An gane ko, yana da ƙwarewa, yana da gogewa akan abin da ya shafi likitanci, wanda yake manzo Allah sun har yakan ce ka je in mutum ya zo bai da lafiya yakan ce ka je wajen Harith bin Kilda. Kaga wannan tazkiya ce aka bashi. Manzo Allah sun ya gamsu da likitancin shi, ba ko wanda ya samu wannan ya tamkar shi. Amma kuma yanzu gashi a duniyar musulunci ba ma jin shi ko, sai dai da mun tashi dai a ji wane, ku faɗo min ji wane ne ake ji? Ibn Sina. Da an tashi a ce Ibn Sina, Ibn Sina. Yawa, kuma Ibn Sina nan da yake makirci ce ta Yahudawa sai aka dankwafa wancan sahabin baka jin shi. Yawwa, Ibn Sina nan Ibn Taymiyyah har an mai tambaya akan abin da ya shafi hukuncin tasmiyatul mahall, sanya ma suna da sunan shi. Yace a lala, ya ce bai halasta, ya ce da annahu shi'iyyun qaramiti, domin dan shi'a ne ba qaramiti. Yawwa, bai muni shi'a, amma dai ko dai yaya ne dai wancan sahabi shi kaji ba ma kajin ana duriyan akan shi, Harith bin Kalada.
An gane ko? Yawa, Harith bin Kalada, wanda yake wata rana ya kasance ya ci, sun je suna tare da Sayyidina Abubakar, rana ɗaya suka rasu. Yawa, suka ci wani, aka ba su wani abinci masmum mai guba. Bayan sun gama ci, suna gama ci, sai ya ce cewa ba fa bincike na ba abin gwaji ko wani abin nan, ba abin da ya shafi irin mashina na cewa ko wani abin nan bincike na likitanci a ce bara a auna jini ko a auna me suka ci ne da abin nan, duk ba wannan. Sai yana ta sai ya ce mini akalna summa sana, ya ce mun ci guba ya shekara. Tun ba yau ba ake poison din mutum ko a bashi abin nan a ce ga nan sai nan da kaza zai kaza, a ce akalna summa sana, mun ci guba ya shekara. Shekaran na kewayewa kuma tare suka mutu, rana ɗaya suka mutu da sai na Abubakar. Yawwa, to kun ga wannan yana da cikin mene, ƙwararre ne akan abin da ya shafi harka ta likitanci. Na ga muku manzon Allah sallallahu in an zo yakan ce aje wajen shi, aje wajen shi. Yanzu wanda manzon Allah son ya ba da umarni ya ce aje wajen shi ya ba da magani, ya me kake tunani kuwa? Eh, ai ƙwarewan ta kai taskiya ce wadda ke ba taskiya sama da wannan taskiya. Yawwa, to amma baka jin shi. Yau baka jin shi, sai dai ka ji kawai ana daga waccan shi zaka ji shi ake abin nan ɗinsa. Eh, ala ayi halin, eh, za mu ji cewa muna jin cewa eh musulmi ne, kila za a ce kaza ne da abin nan. Ala ayi halin dai ko ma dai ya ne shi da mun duk yanda ka sami hikima ko a wajen wane ne ɗauka kake yi. Alhikmatu dalatul mu'min. Yawa, hikima ita batacciyar dabba ce ta mumini, duk yanda ya ganta zai anshe ta, zai riƙe ƴan kayan sa ya amfani da shi. Allah shi mana jagoranci. Kuma ƙarƙashin haka akwai waɗansu ɗan bayani da za mu ɗan a taƙaice akan abin da ya shafi wasu cututtuka wanda suke damu a gurguje, abin da ya shafi wanda suke damu, suka damun al'umma da yawan gaske, shine hawan jini da kuma saukan jinin. Yawa, hawan jini da saukan jini wanda zaka ana yawan fama da shi sosai. Sai an ce an auna jini ya hau, jini ya sauka. To akwai ababai wanda yake a gurguje za mu yi su, wanda yake basitai, wanda yake sukan mene suna saukar da hawan jinin. Yawa, ma'ana in jini ya hau ko jini ya sauka. Akwai wani abu da ake ce mashi karkadi, wanda ke kusan duk mun san shi, muna da shi. Yawa, karkadiya, zoɓo. An gane ko? Eh, karkadiya, zoɓo. An gane ko? Eh, zoɓo. Yawa, idan jini ya hau, idan aka sami, sai dai kuma lokacin da yanda yake muke mu'amala da zoɓon ne, zaka ga kila sai an sa shi a wuta, an ba shi wahala, an gasa shi, an gasa shi, to dukkin cire sinadaran. Yawa, ko da na siyarwa kike yi, in zaki ki ƙoƙari, yawa, idan kika samu kika tafasa ruwanki, idan kika tafasa ruwanki ya tafasu daidai yanda zaki abin nan, ga zoɓonki a gefe, sai ki ɗauko ruwan, sai ki zuba, ki sake ki rufe, shikenan. An gane ko? Eh, a ba sai ya wuce ba, yana a tafashen ki zuba. Yawa, ba wai a tafasa da shi ba. Yawa, an gane ko? Eh, in kika zuba yana da abin nan, yana saukar da hawan jini. Haka nan kuma na'ana, shi ma amfani da shi yana sauke mene, yana sauke hawan jini, yana sauke hawan jini. Haka nan kuma in ma jinin ma shi ma ya kasa, yana kuma abin nan ɗin shi. Eh, na'ana ƙwarai kuwa, na'ana ganyen shi a samu abin nan ɗin shi a tafasa a abin nan, a samu a shi abin ya ruwan ya tafasa, shi ma sai a zuba a sa a sha, yana da muhimmanci. Eh, a sai in ruwan ya tafasa sai ki zuba. Idan kika zuba sai ki bashi kamar minti 5 haka, sai ki sauke. Eh, in aka yi haka, eh, sai a sa, to sai an tashi sai a sauke, sai a sha. Wannan yana daga cikin ababen da suke abin nan. Sannan kuma haka nan hulba. Hulba da kuka gani magani ne tun daga tsakarka. An gani nan? Tun daga tsakarka har tafin kafa. Yawa, hulba da kuke gani, eh, ƙwarai kuwa. Hulba duk matsalolin da kika sani na cututtuka, hulba tana maganin su, tana magance su. Yawa, tana magance su hulba, ƴaƴan hulba. An gane ko? Ƴaƴan, eh, kika samu da garin duka in kika samu kika amfani shi, amma garin wani lokaci za ku je ɗacin shi na da abin nan ko? Yana da yawa. Yawa, ƴaƴan in kika sha shi yana da fa'ida sosan gaske, hulba da kuke gani. To saboda haka yana da muhimmanci abin ɗinsu. A'a, ƴaƴan a tafasa ba su ba, ba a haɗiye ba fa. Ƴaƴan za a samu a tafasa a sha. An gane ko? Ko garin in kika samu kika tafasa kika sha, wannan yana abin nan ɗin sosai. Eh, mene? Ƴaƴan ya tattauna sai sha? Eh, ƴaƴan ya tattauna sai sha zai iya samun abin nan, amma ga wanda zai iya jure ma. An gane ko abin nan ɗin shi yanayin canji shi.
An gane ko? Eh, ga wanda wani kila ba zai iya jurewa ba, wanda ba zai iya jurewa ba sai ya samu ya tafasa, in ya tafasa sai ya mene? Sai ya sha shi. An gane ko? Shi ma kazalika idan ruwan ya tafasa, galibi irin waɗannan magungunan ba a so ka tafasa su da ka tafasa su suna ciki, sai ka tafasa ruwan ka zuba. An gane? Yawwa, eh, in ya tafasa sai a sa. Yawwa. Sannan kuma baya ga haka yana daga cikin ababen da sukan sauke hawan jini ko hawan jinin ya hau, haka nan ganyen wannan ganyen warquz zaitun, ganyen zaitun, ganyen zaitun, eh, ganyen zaitun din, an gane ko? Da ganyen tin din duka suna waɗannan. Ganyen zaitun din in kika samu ɗan kaman ƙwara shida, sai ki sa ruwan ki kofi ɗaya, babban kofi haka, in aka samu sai a saki. An gane? In ya tafasa ruwan shi ma sai a zuba shi ya samu minti 5 haka sai a sauke. An gane ko? In aka sauke sai a amfani da shi a sha. Wannan insha Allah yana magance irin waɗannan matsalola da yawan, yana magance wannan in jini ya hau ko jini ya sauka. Sannan kuma haka nan yana daga cikin ababen da suka magance sai abin na gaba shine ciwon suga. An gane ko? Ciwon suga. Yawa, masu fama da abin nan shi wanda yake ko da mutum na abin nan, abin da ya shafi yana ana mai alluran, yana alluran insulin ne ko? Yawa, to ko da yana abin nan ɗinsu ne, in Allah ya so da in yana amfani da su insha Allah ana fatan sugansa ta samu daidaituwa da abin nan. Akwai wannan da aka amfani da shi warqo tin, ganyen tin. In kika samu ganyen tin, ganyen tin ayuwa, eh, to ganyen tin din in aka samu, yawa, shi za a samu kwara ɗaya. Yawa, kwara ɗaya za a samu. In aka samu sai a zuba, a sa, yawa, ganyen tin. Idan aka samu za a samu
Kina zuwa wurin masu likitanci zaki samu.
Yawa, ana samun abin nan, ana samun ruwa, za a samu ruwa kofi. Ba ti ba fa. Yawa, ba ti ba, tin, wattini.
Ce musu ɓaure.
An gane ko? Wasu zaitun.
Ganyen ɓaure.
Yawa, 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 to. An gane ko? Eh, yawa. Ana ji idan aka samu wannan aka yi amfani da shi, aka samu aka sa, aka tafasa, aka sa ruwa, shi ma aka sa ruwa kofi, aka samu ganyen kwara ɗaya, sai a samu ruwa kofi ɗaya a tafasa da shi sai a sha shi da shi, a tafasa sai a sha. An gane ko? Yawa, eh, a saka a ruwan a tafasa a sha. Eh, ruwan tsura zaki sa shi kenan, ba abin da zaki sa. An gane ko? Eh, ganyen shi. An gane ko? Haka nan kuma zaki iya samun kuma mene, ko in baki samu wannan baki samu ganyen shi zaitun din. Idan kika samu ganyen zaitun din, an gane ko? Kika sa, kika zuba, kika shi ma kika samu kaman kwara shida, kika sa ruwa, kika shi kika tafasa ruwan, sai ki samu shi ma kofi, ki samu kwara shida ki zuba a ciki. Idan kika zuba ya tafasa yi minti 5 sai ki sauke. An gane ko? Shi ma idan ya sanyi sai a sha waɗannan. Akan sha su waɗannan duka, akan sha su ne bayan ma'ana safe da yamma, safe da dare, safe dare ki sha kofi ɗaya kina sha. Kuma kafin ki amfani da shi din, ki rinka ƙoƙari kila kafin ki fara ki zama to a dan auna abin nan ɗinki. In an, yawwa, in an auna sai ki gani kina sha. An gane ko? Kina abin nan ɗinsa. Za ki sha shi kamar na kwana sati ɗaya, biyu, uku. An gane ko? Yawwa, ki sha shi kamar waɗannan kwanakin. In Allah ya so da sai ki je shi kuma daga nan shi ma ki je a auna ki gani. In Allah ya so da za ki ga jini yayi ƙasa. Yayi ba jini ba kai, shugan ya daidaita in Allah ya so da ya su yi. Sannan kuma haka nan sai abin da ya shafi shi ma za a iya samu akwai kasbara ko kasbara. An gane ko? Yawwa, kasbara ko kasbara ko kasbara da ana ce mata. Za ka samu, za ka yi amfani da shi. An gane ko? Eh, shi in ka je kasbaran ake kiran shi, ba abin nan ɗinmu ba ne na. An gane ko? Amma dai in aka je wajajen da ake abin nan za a same su, wajajen da suke sai da za a same shi. Idan aka same shi, shi ma aka samu wannan cokali ɗaya, babban cokali, aka samu ruwa aka tafasa da ruwa kofi ɗaya aka tafasa a sha. An gane ko? A zuba a ciki. Idan aka zuba a ciki ya samu minti 3 sai a sauke. Idan an sauke sai a bar shi, in ya huce sai a tace a sha. A sha shi duk a rinka shan shi kafin menene da safe. Yawa, a sha shi da safe kofi ɗaya. Shi wannan duk na sugan ne na muke dan ambato su. An gane ko? Wanda yake da suga. Sannan kuma wannan kuma koda mutum insha Allah ana mai alluran insulin ne, inda yana dan amfani da su, in Allah ya so da insha Allah da yardan Allah zai samu mene, ana fatan ya samu waraka. Sannan kuma haka nan baya ga haka sai kamun, akan sami kamun a yi amfani da shi. Kamun shi ma in ka aka je wajen attarin ana samun su masu kayayyakin Islamic chemist haka, Za a samu kamun. Shi in aka samu, ki samu ɗan cokali ɗaya shi ma ki zuba. In kika zuba a ciki shi wannan cokali ɗaya, ki sa ruwa ki tafasa kofi ɗaya ki sha shi duk kafin ki kwanta ki sha. An gane ko? Yawwa, da safe in kin samu ki sha shi ma haka ana sha, in Allah ya so da shi ma yana magance matsalan sugan da yaddan Allah. Sannan wannan kenan a taƙaice, da sauransu da ababe wadda ke da dama da suke irin waɗannan magungunan, amma dai saboda muna yi ne a gurguje, wanda yake kowanne daga cikin waɗannan so samu kila a ce darasi ne za a yi mai na musamman, ababen dalilin su da ababen da ke kawo su da yadda ake magance su. To saboda yanayin muna cikin alami sur'a ne ko, dole sai da abin da ana cikin ko abin da a dai samu maganin. Allah shi mana jagoranci, Allah kuma ya raba mu da muggan cututtuka irin waɗannan. Sannan sai abin da ya shafi kuma ulcer. Ulcer wadda ke ciwo ne wanda zaka ga kowa kusan zaka ga sai ka ji ɗaya ɗaya ne wanda ba ulcer ko, sai ka ji wani zaka ga nashi yayi tsanani, wani dai ga nan haka, wani zaka ga gayi nan. Kuma ulcer tana ababe na ban mamaki. Yawwa, tana ababe na ban mamaki yanda kasan jinnu, an gane ko? Yawwa, ta riƙe baya, ta riƙe kafa, an gane ko? Kai, ƙirji, zuciya, har ka ji ko kana fama da ciwon zuciya ne. Allah ya sauke, Allah ya raba mu da waɗannan ciwokan. Yawwa, kuma wannan yana da wani lokaci yana da alaka da irin ababen da mukan rinka ci. Yawwa, irin ababen da ake mu'amala da su wani lokaci da kuma wasu ababe da ke sababar da irin waɗannan. Allah shi kare mu. Yawwa, wanda ke fama da ulcer in ya tashi ya samu mene? Babunaj. Babunaj wannan duk ana samun su, ba wani abu ne masu wuya. Babunaj, an gane ko? Yawwa, babunaj. Sannan qishru rumman, qishru rumman, qishru rumman, yawwa, qishru rumman, an gane ko? Sannan sai ya sami sai karawiya, karawiya, karawiya. Sannan sai shamar ko shammar, shamar ko shammar, duk wanda kace dai ɗaya.
To, shammar ɗin shine lemon grass.
Shamar ko shammar, an gane ko? Yawwa, yawwa. Ƴaƴan fa, ƴaƴan za a samu, ƴaƴan.
Yana yin girma.
An gane ko? Ƴaƴan ne za a samu, ƴaƴan shammar za a samu, an gane ko? Sannan kuma sai mene? Sai yansun. Yansun, an gane ko? Ko habbul hulwa. An gane ko? Habbul hulwa ana abin nan. Yawa, yansun. Ko ne in aka same su, in aka same su za a je yadda za a yi amfani da su, an gane ko? Yawa, shine yansun din. Yansun, yansun shine habbu din, ba sai an gane ko? Yawa. Sannan sai mene? Sai za'tar ko sa'tar ko zi'tir ko za'tar, duk wanda kace duk ɗaya, an gane ko? Za'tar ko zi'tir ko si'tir ko su'tur, an gane ko? Za'tar, ko si'tir ko zi'tir, an ji? To waɗannan in aka same su kowanne abin da za a yi shi wancan babunaj za a sami wannan gram kaman abin nan wannan 25. An gane ko? Gram 25, ba lita ba fa. Yawwa, kaman abin da ɗin shi haka. Yawwa. Sannan sai wancan shi kuma wannan a sami shi kuma wancan shi wannan kishin roma shi kuma gram 15, an gane ko? Shi ma a same shi haka. Sannan sai shi wancan shi ma misali in muka kaddara shi a gwangwani gwangwani, bari mu kaddara shi gwangwani gwangwani zai fi muku sauƙi. In aka samu misali kika samu shi wannan babunaj, ki samu gwangwani ɗaya, kishin rumman ki sami shi mene shi kuma rabin gwangwani, an gane ko? Sai shi kuma wancan shi kuma shammar da kuma zi'tir, yansun, an gane ko? Karawiya, shi kuma sai a sami mene shi kuma sai ki same su kuma girgijan gwangwani, an gane ko? Ya zama to su dan darma gwangwani, su dan darma gwangwani, girgijan gwangwani zaki samu. Idan an samu sai a haɗa su duka a nika a daka su. Idan aka daka su sai ya zama to a rinka mene, idan aka daka su suka zama to gari, sai a rinka ɗiban ƙaramin teaspoon ana sawa a ruwan zafi, tafasasshen ruwa, amma fa ruwan tafasasshen ruwa kofi ɗaya, sai a samu teaspoon haka sai a zuba, an gane ko? Teaspoon ba ciki tan ba, sai a samu in an suka zuba sai a karkada, a karkada. Idan aka karkada sai kawai a rinka mai, sai a shashi da safe kafin a ci abinci, duk kafin a ci abinci da safe, kafin a ci abinci da minti 10 Zuwa 15 zuwa sama haka. Abincin rana shi ma kafin a ci abincin rana da minti 15 ko da minti 10 ɗin shi ma a sha shi ma kofi ɗaya. Haka nan da daddare shi ma in za a ci abinci shi ma haka a sha shi haka. In Allah ya so da zaki rabu da ulsa gabaki ɗaya. Da yaddan Allah, in dai kika yi amfani da waɗannan aka same su a haɗa sai a abin nan. Kuma duka wannan ababe ba ne masu kuɗi can da yawa ba za a kashe ba. In kika tashi kila bai wuce kila a ce in kin kashe kila karkare a ce kila irin 2000, an gane ko, da makamancinsu. Yawa, to sannan kuma haka nan kuma idan za kuma ka iya amfani idan ulsan ta taso irin gadan-gadan, ana amfani da bamiya ko an san bamiya to yawa kubewa, an gane ko? Bamiya garin kubewa, kina samun bamiya, kina samu kika ya taso kika sa kika kora, tana wanke wannan gamban, an gane ko, wannan gyamban da ke abin nan din, in aka sha zaka ta ana samun sauƙi. Insha Allah. Da ruwa kawai ki kora ki afa ki kora da ruwa. An gane ko? Ta ma tana da ababe wadda ke masu fa'ida da yawan gaske. Sannan sai abin sannan kuma haka nan har wala yau zaki iya samun kishin rumman, garin kishin rumman tsura, an gane ko? Ki hada shi da mene? Ki hada shi da zuma, an gane? Idan kika hada da zuma ki kwaba, duk kafin ki ci abinci da safe ki rinka shan cokali ɗaya kafin ki ci abinci da safe da kamar rabin awa sai ki sha shi cokali ɗaya, an gane ko? To wannan shi ma yana maganin insha Allah in dai ulsa ne da sauransu. Akwai magunguna wanda suke magungunan ulsa da dama wanda yake na abin nan, wannan da wani su ba'adhi ne daga cikin muka dan ambata su, wanda ke insha Allah masu saukin samu, wanda ke in kika je da idan Allah zaki same su ba tare da an sha wahala ba. Sannan kuma sai abin da ya shafi abin nan din matsalan hanta, wanda ke ciwo ne wanda ke yana ya gama gari, ga yanan ciwo ne wanda ke mai ake fama da shi sosan gaske. To shi matsala ta abin da ya shafi abin nan ciwon hanta, wadda ke fama da shi ga wadda ke fama da shi, akwai farko mun magana akan abin da muna dan yi magana a farko akan shan madar nonon raƙumi da kuma fitsarin shi. To wannan yana maganin ulsa sosan, yana maganin kai ciwon hanta da taka da kuma na virus nasa, an gane ko, abin nan ɗinsa duk yana magance su. A sha fitsarin a kuma sha madaran. Yawa, to in Allah subhanahu da yana mene, yana magance matsalan abin da ya shafi hanta sosan gaske. Fitsarin raƙumi da kuma shan madaran shi, madaran raƙumi da kuma fitsarin. Akan same shi ai. In ka samu misali, in kana da wadda kasancewa yana dan bin kaman wajejen haka yanayin Sokoto haka ko Katsina, an gane ko, yawa irin waɗannan wuraren Sokoto ya ƙwarai, in kana bibiyan waɗannan wuraren wanda zaka suna sakin su suna kiwo, in ka ba da sallahu za a zo maka da shi. Mana akan iya samu mana. Yawa, amma fa in za a nema sai ki ce da Allah wanda da irin ake kada su daji su je su kiwo su dawo, an gane ko, wanda ake kada su daji su je su kiwo su dawo.
Mafi yawan su ma a daji suke gararan ba.
Ai wasu za ka ga sukan sake su suna yanzu saboda yanayin abin nan za ga yanzu ba su zuwa. Mun fi muna magana da wani yake ce mu ba a sakin su yanzu Bala'i abin da fitintunin da ke an gane ko, Allah shi kare mu.
saboda bala'i.
An gane, idan aka tashi kika samo wannan, yawwa, ai an rinka amfani da shi a hankali a hankali. Sai dai mene, wani lokaci mukan so akan sha magani sai a ce ana so da an sha a warke ko. To ai cuta shi lokaci guda yake zuwa, an gane ko, amma sauƙi a hankali a hankali a hankali yana nan yana zuwa. Saboda wani ciwon ma kila shekaran shi 10 a jikinki, sannan ki ce shi bisa billah, ki ce ki sha, ki ce lokaci guda kin warke, yawa bai gagara ubangiji ba, an gane ko. Wani lokaci wasu da an dan sha kila magani sai a ce an shafa ba wani saukin da aka ji, yawa sai a kama ai tarare marami, a rarar mu wancan a sha, a rarar mu wancan a sha, a rarar mu ai ta abin nan, a ce magani kaza ne, ai sa'a ne. To saboda haka mu kula akan irin waɗannan ababe. Idan mun samu magani iyaka wadda kika je kika yi maganar matsalan ki, aka baki magani, ki ƙoƙari ki amfani da wanda yake ki fara amfani da shi, kina sha a hankali a hankali, kina sha wanda kina nan haka nan sauƙi na nan na ta tahowa ne. Wani ma sai kaga wani maganin sai ya kaji ya girgiza ka, an gane ko, sannan sai ka ji sauƙi. Yawa sai ya girgiza ka sannan sai ka ji sauƙi. Saboda haka wannan yana da muhimmanci shi ma an aka same shi. Sannan kuma haka nan ganyen tin ɗin nan shi ma da muka yi magana, shi ma yana maganin abin da ya shafi, yana maganin abin da ya shafi matsalan hanta. Haka nan kuma kurkum ko Kurkum ko hurqum, sukan ce kurkum ko hurqum, duk suna cikin shi da abin nan. An san kurkum ɗin ko?
Abin nan mai yaji, ka taɓa zuwa mana da shi nan?
Eh, ko?
A shi ne?
Eh, wani yalo yalo. An ce wai mata wai suna wai shafawa abin nan.
Ba shi ba ne. Oh, wanda ake shafa a
Eh, wai an ce wai ana shafawa a fuska, haka ne? To eh, shi kurkum, eh, da larab, eh, kurkum wannan, an gane ko? An gane ko? To yawa, to wannan kirfa kenan. Eh, an gane ko? To shi wannan yin amfani da shi yana magance abin da ya shafi shi ma matsalan hanta. Amma so samu ki rinka shan shi, a rinka shan shi da safe kafin a ci komai, a sa a teaspoon ɗaya ruwan zafi, cokali a ruwan zafi kofi ɗaya. An gane ko? Shi din ai maganin da yake nan magunguna da yawan gaske. Shi din a sha shi da safe, ka sha shi da safe, yawa. Har magana irin matsalan irin su typhoid da su abu nan duk in kana shan shi, garin ba, garin nake magana ba abin nan ba, garin nake magana. A samu teaspoon ɗaya, cokali a wannan ruwa kofi ɗaya ruwan zafi kafin a ci abinci, a sa a kada a shanye, eh, sha. An gane ko? Da ɗimin shi, da ɗimin shi a sha. Eh, sai ki gari. An gane ko? Ga garin nan ana siyarwa ai, shi ma ana sayar da garin, an gane ko? Ba sai ka abin nan wahal da kai ba, ga gari nan ana siyarwa. San eh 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 eh
Dan an je asibiti an ce yaron ma da aka haifa wai kaman kwana 3 sai an mai allura.
Eh.
To ita kuma za ta iya sha ita ma?
Bari za mu magana akan wannan shi man Allah su da duk abin nan Allah su. An gane ko? Idan an tashi za ta sami mene, sai a samu wannan kurkum din a sa shi a ruwan zafi a kofi ɗaya a sha, a rinka shan shi ana abin nan. In Allah ya so da yana magance wannan, zai taimaka. Masu hantan ne ake magana, hanta, matsalan hanta, masu citta, kayan ƙanshi, masu kayan koli, yawa, attarin, yan koli. Hatta su shine ai nake magana, hadda abin da ya shafi masu abin nan din da kuma wannan da shi ganyen tin din shi ma suna sha, duk yana magance wannan abin nan din matsala. Haka nan sai kuma abin da ya shafi sai kuma wani ice da ake ce mashi irqusus, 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 yawa, irqusus shi ma yana magance abin da ya shafi wannan matsala na abin da ya shafi shi ma hanta. In Allah so da ana shan shi, ma'ana ana sa shi a ruwan zafi, idan ya abin da ya tsumu sai a tace a sha. An gane ko? A tace a sha, yana zaka ji shi na da zaki zau yanda ka san kafi siga. Eh, an gane ko? Eh, shi ƙaramin cokali idan aka tashi za a samu shi wannan irqusus din, ƙaramin cokali za a samu, a samu ruwa tafasasshe a zuba. Idan aka zuba a kada a kada sai a rufe.
Shi ma kurkum ɗin haka?
A ba kurkum ba haka ba, shi da an kada kawai in aka samu ruwan ɗumi kawai, yawa, ƙaramin cokali a kada a sha. An gane ko? Wannan ko wanne daban-daban ne, ko wannan ko wannan, duk wanda zaka iya amfani da su. An gane ko? Wannan kenan. Sannan kuma sai abin da ya shafi shi ma kazalika, abin da ya shafi matsalan hanta, akan yi amfani, akwai wani abin da suke mai haɗi da sukan yi, akan sami garin tafarnuwa, akan sami garin kurkum, ai garin kai habba. An gane ko? Garin tafarnuwa, garin habba, sannan sai a sami mene, sai zuma. An gane ko? Idan aka zuma a kada su a hada, misali kila a samu wannan, kila wannan gwangwani ɗaya, wannan ko mene kuma wannan shi ma kimiyya ɗin su duk daidai, ma'ana gwargwadon su ya zama to abin nan, wannan gwangwani ɗaya, wannan gwangwani ɗaya. Idan an tashi sai a sa zuma, a kwaba da zuma. An gane ko? Garin tafarnuwa da garin habba, yawwa. Idan aka kada su a sa a kwaba, idan aka kwaba sai a rinka sha cokali ɗaya safe, cokali ɗaya dare, yamma, ana sha haka. Shi wannan ba ma abin nan ba ma maganan ba, har ƙara ma garkuwan jiki, ƙara mata ƙarfi yake yi sosan gaske in aka yi wannan haɗin. Yi mana, za ka ishe shi wannan kai amfani da shi, yana ƙara ma garkuwan jiki ƙarfi, yawwa, ta yadda ke in cututtuka ta zo za ta me, za ta yaƙe su, yawwa. To wannan yana daga cikin abin nan, abin da ya shafi matsala ta hanta. Allah so biyu, safe yamma, ana sha ana amfani shi. In Allah ya da za a samu waraka akan abin da shafi shi. Shi ba teaspoon ba ne shi, ai an kwaba shi da zuma, za a rinka shan cokali ne. An gane ko? Babban cokali, cokalin abinci, babban cokali, ba teaspoon ba, shi za a rinka sha safe Yamma. Sannan kuma haka nan wannan kina a taƙaice shi ma mun ɗan yi magana akan shi ko? Sai abin da ya shafi ciwon kai. Shi ma yawan ciwon kai zaka akwai wanda zaka suna fama da yawan ciwon kai. To galibi zaka ga akai akwai waɗansu kafafe ƙwara biyu da ake da su. Akwai wani lokaci akwai kafa a nan, wasu kafa ƙwara biyu a nan. An gane ko? Nan haka za ga daga nan haka suke ta abin nan. Akwai kuma kafa a nan. An gane ko? Wanda su ne suke shigewa, kafa ta baki kenan. Da ka in ka shaƙi ruwa kai mugun shaƙa sai ka ji ya shige, ka ji shi a baki ko ka ji abin nan na nan kenan. Akwai kuma na nan wanda suke su ne. To wani lokacin aka samu insidad toshewansu sai ka ji kan ya ɗauka ya yi zafi. Yawa, shi yasa duk wanda ke mubalaga, in kana mubalaga wajen istinshaq, wato waraka ne na abin da ya shafi irin waɗannan diddattin hancin wajen toshewa. Yanzu misali in aka ce an toshe abu, abu ya toshe, bai samun iska cikin shi, me yakan ɗauka? Zafi. An gane ko? To in ya toshe, in kin zo shaƙa hanci ke in kin tashi kikan ɗan ɗofa na ruwa ne ta ɗan ɗofa na. An gane ko? Ko ba haka wasu suke yi ba? Sai ga kawai ɗan yi haka kawai an shaƙa ruwa a hanci kenan. A'a, ki samu ki ja. Wa balig fil istinshaq illa an takuna sa'iman. Manzo Allah sallallahu alaihi kenan, ka kai matuƙa wajen shaƙa ruwa a hanci, sai dai fa in ka kasance kana azumi nan ne ba za ka kai matuƙa ba. Amma in baka azumi ko baki azumi ki kai matuƙa. Wata za ta shaƙa ta ji ya abin nan. To in kina sa sai ki ji mene yana buɗe waɗannan kafafen, sai ya zama to kan zai rinka samun sauƙin ciwon, za ki rinka samun sauƙin ciwon kai. Sannan kuma baya ga haka, idan shi ma haka nan toshewansu wani lokaci yakan saubar shi. Akwai kuma ababen ba kuma kowane ciwon kai ba ne kuma yake da wannan ba. Akwai ciwon kan da yakan zamanto wani kila yunwa ne. An gane ko? Wani yunwa. In kina jin sai kika duba farko kafin ma ki ma sha magani, kikan duba irin na ciwon kai, sai a duba wai shin ko na ku ci abinci? An gane ko? Na yi bacci? An gane ko? Ma'ana ba gajiya tare da ni, ko kuma a'a anya ko ciki na wani lokaci ciwon ciki yakan haifar da ciwon kai da makamantansu. To irin waɗannan idan kika duba akwai ciwon kan da ake maganan wanda yake yana buƙatan kawai in kai tafiya ma hafiyan ba takalmi, kawai ka samu ƙasa rairayi ka taka, kana tafiya kana takawa, kawai yana zai magance wani ciwon kan. Eh, ciwon kawai ka tafiya ka cire kawai ka samu yashi, ka samu sahara, ka samu ƙasa ka tattaka kawai, ki tattaka ki abin. Kikan yi shi ko? To kaji kun ji ma ga wata ma ita ma da gashi tana yi. Sosan gaske a taka. Ai hadisi ne na Abdullahi bin Abi Aufa yake cewa mene kana Rasulullah sallam yanhana an kathratil irfahi wa ya'muruna bil ihtifa'i ahyanan. Manzo Allah sun ya kasance yana hanin mu game da ko da shi mu zamanto ko da shi ajibo hutu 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 da abin nan, ma'ana a dinga komai a ce ni ba kaza ba, yana hanin mu game da yawanta mu saba komai namu jin daɗi. Yawa kuma ai a ɗabi'ance ma haka yake. Kar ka saba ka ce ko kana cikin daula ki saba da wani rayuwa wadda ke ba na wannan ba. An gane ko? Saboda rayuwa tana iya canzawa. Yawwa, to ki saba da wannan. Bari dan kai karke dan Allah, afwan. An gane ko? Sannan ko baya ga haka yana daga ciki idan sai yake cewa mene wa yanhana an wa ya'muruna bil ihtifa'i ahyana. Wani lokaci yana umurtan mu da tafiya mene tafiya ba takalmi ahyanan, ba ko ba tutur ba fa, ahyanan wani lokaci. Yawwa, yakan umurce mu da mene da tafiya babu takalmi. To saboda haka wannan na da abin nan ɗinsu yana da mahimmanci irin waɗannan ababe. Allah shi mu kika ce eh a'a, ai kuma ba gidan da wai ba su da irin waɗannan, kila in kika je kila sanda kika samu wani waje da kika je sai ki dan cire takalmi ki dan tattaka. An gane ko? Ki dan eh ya dan eh to kya iya takawa. Kun san ko ba kuma ko ina ba ne, ba ko ina ba ne ka taka, an gane ko? Ba ko ina ba ne ka taka, ka dinga bi kana bi kana tattakawa kana bi kana. Akwai wurin da yake in kana takawa ma takalmi na da hatsari, kaman tiles, an gane ko? Ko wurin da ke ɗaukan sanyi da irin abin nan ko irin siminti da abin nan haka yana da matsala. Yawwa, alal akalla tunda yanzu ba ƙunshi kuke yi ba ko? Eh to ai sai dai sai an gane ko? Ba ƙunshi ake yi balantana a dinga abin nan. Yanzu ko su dattawan su ma sun dan nisanci lalli. Sun nisanci ƙunshi. Shi yasa sai ai ta fama da kaba, ai ta shan butazil ne ko menene? Ko gaba gaba, ai ta shan maganin gaba gaba. To saboda haka idan an tashi irin waɗannan wuraren ba daidai ba ne a rinka tafiya kansu. In ma kina da tiles a ɗakin ki kina tafiya, ki nemi slippers ki rinka tafiya a ciki. Eh, maganan gaskiya kenan.
Eh, ki nemi slippers ki rinka tafiya tsakani ga Allah. Yawwa, tafiya kai tsaye a abin nan ɗin shi, kina tafiya kina kai, to yana illata ki sosan gaske, yana abin nan. Yawwa, saboda haka a kula abin da ya shafi irin waɗannan, an gane ko? Sannan kuma baya ga haka, a gurguje an bani lokaci. Yawwa, sai abin da ya shafi, zan tsallake wasu, zan yi magana akan ababe biyu da Allah dan daga mu kafa. Eh, zan magana akan abin da ya shafi infection, an gane ko? Zan magana akan shi, wanda ke galibi zaga ana yawan fama da shi. Yawa, da kuma yau ciwon wuya cikin insha Allah. Eh, bari za mu ɗan yi abin nan insha Allah dan yi, an gane ko? Idan abin da ya shafi yawan menene infection, zaka ga ana yawan fama da shi, kuma zaka ga ababe nan, zaka ji a ce ga nan gasulul mihbal, gasulul mihbal, ababen kayayyakin wanke menene tsarki ko tsarki. Wannan akwai kuskure, akwai irin waɗannan ababen, an gane ko? Wata ta wannan hanyar take samu, take haifar ma da kanta infection ɗin. Ta ce a wai ta dinga samun abin nan, ta dinga samun ita kayan abin nan ɗin tsarki, ta ce ga nan wani wai menene mai ne na tsarki, ba mai tsarki, mai man tsarki ba, menene, sabulu ne na tsarki. Wa ce miki ana haka? Eh, yana da hatsari, an gane ko? Yawwa, yana da hatsari. Yawwa, alal aqalla in kina son haka ne, akwai ababen da zaki amfani da shi wanda zaki samu ki tsarkin da shi, shi ma ba tutur ba a dinga abin nan din shi ba. Yawwa, na farko, idan wadda Allah ya jarabce ta da infection, za ta sami abin da ya ta sami zi'itir yansun, zi'itir yansun, an gane ko? Zi'itir yansun, dukkan su kuma waɗannan ba shi zi'itir zaki sa ki tafasa da shi, ma'ana in ruwan ya tafasa, an gane ko? Misali kika samu kofi ɗaya, sai ki samu teaspoon, an gane ko? Milaka shayi ki samu milaka sagira, sai ki samu, sai ki sa shi zi'itir ɗin. Idan ruwan ya tafasa sai ki sa, in ruwan ya tafasa sai ki bashi, ki sa, in kika sa sai ki bashi ya minti 5 a saman wuta, an gane ko? Idan ya minti 5 a saman wuta sai ki sauke, kina sauke sai ki ɗibo yanzu shi kuma teaspoon, shi kuma sai ki zuba, bashi shi a ƙasa daban-daban, an gane ko? Ba tare za ka sa su ba, an gane ko? Eh, yawwa, in ruwan ya tafasa, na samu ruwa kofi ɗaya na tafasa, an gane ko? Na samu ruwa kofi ɗaya na tafasa, sai in samu yansu, sai ruwan ya tafasa sai in samu zi'itar ɗina sai in zuba. Idan sai shi ko in bashi ya minti 5, idan ya minti 5 sai in sauke. Ina saukewa sai in samu yansun ɗin shi ma teaspoon in zuba. Ina zuba teaspoon ɗin, zan bashi in rufe, idan ya sha iska sai in sha. To wannan kina sha, in Allah ya so da zai magance maki abin da matsala. Sannan kuma sai ki samu kuma babunat. Eh, wannan ki sha shi, in kika sha shi da safe ko so ɗaya ko so biyu kika sha, an gane ko? Eh, sai gobe kika sha shi, in Allah ya so yadda zai magance wannan abu. Sannan kuma sai ki sami kuma abin nan, sai ki sami wannan idan da kaikayi, an gane ko? Da abin nan haka sai a sami babunaj. In aka sami babunaj sai a samu babban cokali, an gane ko? In kika samu babban cokali sai ki samu ruwa wanda zai isa ki zauna a ciki. Idan kika samu sai ki samu wannan, sai ki in ruwanki ya tafasa, in ya tafasa babunaj zahra zuhur nashi wannan furan shi, furan babunaj, sai in ya tafasa, ruwan ya tafasa daidai wanda kika san zai ishe ki ki zauna, sai ki ɗibo babunaj ɗin ki cokali, babban cokali ɗaya sai ki zuba. Idan kika zuba, yawa, idan yayi laflaf daidai zama, sai ki shiga ki zauna. In Allah ya sa da wannan duk ba za a tafasa da shi ba. Ai da kun ji abin da nace, ba za a tafasa da shi ba, an gane ko? Eh, ko ba ma sai an tace shi din ba. Eh, a ba akwai shi wajen masu magunguna, an gane ko? Shine wannan. Yawa, eh, ana mene? To khalas, in kina da shi shikenan, in da shi za a yi amfani da shi, an gane ko? Za ki sa ki amfani da shi. Wannan yana daga cikin ababen da suke da abin nan, zai magance wannan matsalan kaikayi da waɗansu ababe, ko da ma na jiki ne ma gabaki ɗaya jikin ke kaikayi, in ana amfani da shi wannan zuhur babunat yana magunguna da kusan yana magungunan da yake sun kai 100, an gane ko? Magungunan da yake irin cizon sauraye da wasu ababe da menene, duk yana maganin waɗannan abin nan. To idan ana ai amfani da shi, sannan kuma in wajen tsarki sai ki samu khuzama. Khuzama shine lafandar, an gane ko? Khuzama idan ana so a rinka samun kila wajen ɗan tsarki, khuzama ko lafandar, an gane ko? Shine suna ce mai lavandar ko lavandar, menene lavandar? Yawwa, Yawa, amma lafandar ko khuzama in kika same shi, shi duk shine din. Shine din dai. Eh, khuzama shine ko lafandar. Kila ba maki kice khuzama bai sani ba. Kamar yadda ke zaka ga wasu kila ba san abin da ba, sai dai in ka ce mashi kaza da wani suna kaza ya san shi. Eh, ai ba namu ba ne, na ban san sunan shi da Hausa ba ne. An saboda kuma ana samun shi.
Islamic chemist.
Yawwa.
Faɗi sunan daidai za a kawo.
An gane ko? Yawwa, khuzama ko lafandar in aka samu sai ki samu ruwanki. In kika samu ruwa, misali kika samu ruwa wanda yake kaman kofi 5, sai ki samu babban cokali, babban cokali sai ki zuba. In ya tafasa shi ma sai ki zuba. An gane ko? Idan kika zuba ya dan samu kaman minti abin da minti 5 haka, shi ma sai ki sauke. Idan kika sauke sai ki tace, sai ki sa a cikin flax. An gane ko? Idan kika sa da kin tashi sai in za a yi tsarki sai a rinka dan amfani da shi. An gane ko? Wannan yana kashe duk waɗansu ƙwayoyin cututtuka da ke alaƙa da wajen, kuma yana mene, yana kamsasa jiki. Yawwa, shi a karan kanshi zaki ji ma yana da kanshi kanshi kanshi, yana da kanshi. Yawwa, yana da abin to yana da muhimmanci wannan. Sannan kuma haka nan kuma abin da ya shafi shi ma har wala infection din zaki iya samu. Kuma shi wancan babunaj din zaki iya ma ki sha babunaj kadai ki kuma zauna a ciki idan da kaikai zaki sha babunaj zai magance wannan. Kuma daga cikin ababen da suke magance matsalan abin da ya shafi wannan infection din zaki iya samun shamar ko shammar din. An gane ko? Zaki iya samu su ɗaya daga ciki ki amfani da shi, yana magance shi ma matsalan infection. Ko da ma irin yana zub da ruwa ne, duk yana magance su. Shi kuma yadda ake amfani da shi, shi ma ba tafasawa ake ba. An gane ko? Galibi aka tafasawa za ga ake, ba tafasawa ake yi ba. Akan samu idan an samu tafasasshen ruwa shi za a sauke ne ma. In an samu tafasasshen ruwa kofi ɗaya sai ki sa teaspoon ɗaya ki zuba, ki bar shi in ya sallace shi iska ki sha. An gane ko? Wannan yana magance shi wannan shamar ɗin, shi abin ɗin shi wannan ƴaƴan shi. An gane ko? Ƴaƴan idan kika samu kika sa kina sha, wannan zai magance wannan matsala. Idan ma mai shayarwa ne yana ƙara mata ruwan nono. An gane ko? Kuma sannan baya ga haka masu shan irin maganin mai gida ɗin nan da menene, wannan shamar duk ya wadatar da su in Allah ya so yarda. Wannan shi shamar ɗin da kuke gani yana da muhimmanci sosan gaske. Duk waɗansu ababe sinadarai na gangan na jiki wanda ke eh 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 to in kika samu abu ne ki samu babunaji din. In kika samu babunaji din sai ki mene, sai ki samu ki wurin wanka da shi. In kika wanka da shi insha Allah za ki ji jikin ki na abu na din shi. An gane ko? In Allah ya so yarda. To wannan kenan a taƙaice. Sannan sai abin da ya shafi matsalan mashakili daura shahariya, shi za mu ambaci ko da ababe biyu ne. Abin da ya shafi wannan al'ada, rikicewan al'ada da kuma sauransu. Shine in aka samu wancan shamar ɗin can, in dai matsala ne na abin da ya shafi matsalan rikicewan al'ada, aka sha shamar, in Allah ya da yana magance su. An gane ko? Ki sha shi safe dare. Shamar shine wanda na ambata din can. Kika same shi safe dare, ko ki samu maramiya, maramiya, yau maramiya, ko ki same shi shi ma haka kazalik, shi ma ki tafasa ruwa ko wannan duk yanda ne bayani shi teaspoon zaki samu. Shi shamar din can ne bayani, ba tafasawa ake yi ba. Shi tafasasshen ruwa za a samu, a samu teaspoon a samu shi, zai mai yana shi ke da wannan maganin. Kuma sannan zaki sami shi ma wannan na marmiya ɗin nan, idan zaki yi shi ma zaki tafasa ruwan ne. In kin tafasa ruwan ki samu dan teaspoon haka zaki gan shi ki zuba. Idan kika zuba sai a sha shi so ɗaya haka. Wannan ko da abin da ya shafi irin ka ji ko kila wata in tana al'ada ciwon ciki, abin nan da waɗansu ababe da yawan kullewar mara, wannan in ana insha Allah za a samu abin nan, za a samu waraka akai da idan Allah, in dai aka yi amfani da waɗannan kaɗai.
Take al'ada to sai ba za ta fara zai ta mata za ta ji ciwo.
Eh, duk wannan yana abin nan wahalan insha Allah. Eh, an gane ko? Wanda ba ta yi, ba ta yin al'ada kwata ba ta al'ada, khalas. Ma'ana ai muna magana ne akan matsalolin shi, ko akan matsalolin shi. Kuma ai daman mata ai duka halitta ne. Yawwa, wata ita ba ta yi, ita haka take ba ta, wata kuma a shekara so ɗaya take yi, wata kuma sai shekara kaza take yi. Yawwa, an gane, halitta ne yanayin abin da ɗinta. Yawwa, to wannan kenan. Sannan sai abin da ya shafi wadda ta aka ɗan yi magana akan mai ciki. Yawwa, to a taƙaice in kika samu duk wadda take da ko kafin ma a samu cikin, an gane ko, shan ganyen gwaiba. An gane ko, ganyen gwaiba Duk abin da kika sani sinadarin da ke uwa mai ciki take nema yana tattare da shi. Abin da shi kanshi jaririn yake tattare yake buƙata yana tattare da shi. Yawwa, yana tattare da vitaminat kufur, vitamin masu yawa. Yawwa, yana ɗauke da vitamin B1, B2, B2, B6, B12. Duk yana ɗauke da waɗannan vitaminat ɗin, yana ɗauke da su. Eh, ba kirɓawa za a yi ba. Yawwa, alhamdulillah, ba kirɓawa za a yi ba. Ko wani lokaci mukan yi abu sai a ce kila menene, sai an tashi sai a ce ai kaza za a yi da shi. In an samu, za a samu ganye kwara shida, a samu ruwa lita 1. Wata za ta ji kila ce ai yayi kaɗan ganye shida. To in kika ce kika ɗibo da yawa kika cika, sai kika ba za a samu abin da ake buƙata ba, ko kuma a samu akasi. Kwara shida za ki samu. In kika samu kwara shida kika sa, sai ki tafasa ruwanki. In kika tafasa ruwanki ya tafasa, an gane ko, sai ki wanke, kin wanke ganyen gwaibanki, sai ki zuba kwara shida, an gane ko. In kika zuba, dama ruwa lita 1 na ce, in kika zuba daga nan sai ki samu mene, sai ki sauke shi a wutan, ki rufe. Idan kika rufe ki bar shi, idan ya tsumu sai ki shikenan ki sha shi a wannan yinin kina shan shi. In Allah ya so yarda, matsalan irin ko da raunin ƙwayoyin halitta ne, yana ƙarfafa, yana ɗauke da sinadaran da suke ƙarfafa ƙwayoyin halitta. Shi ganyen gwaiba da muke gani ko, yawwa, yana ɗauke da shi, zai magance wannan matsalan. Kuma sannan baya ga haka yana maganin abin da ya shafi sanyi, an gane ko, tari, an gane, yawwa, yana ɗauke da magunguna da yawan gaske ganyen gwaiba. Wannan abin da ya shafi magani kenan. Kuma baya ga abin da ya shafi ado da ake da shi wajen kwalliya, gyaran jiki, gyaran gashi, gyaran da sauransu dai, ababe da yawa, an gane ko, yawwa. To sannan kuma sai a gurguje shi ma dan taba ko da dan kwara ɗaya ne in gani, sai abin da ya shafi ido, an gane ko, masu matsalan ido, yawwa, an gane ko, masu matsalan ido, idan an tashi a sami, za a samu abin, a samu yansun, a samu zi'itir, an gane ko, yawwa, yansun, zi'itir. Idan an samu ruwa a tafasa kofi 2, idan aka samu ruwa kofi 2 aka tafasa, ko a samu kofi 1 a tafasa, sai a sa, in kofi 2 ne, kofi 1 ne aka samu, sai a samu teaspoon ɗaiɗai. Lita, eh, to ai danganta da yanayin kofi da zamu ce. Yawwa, kwalba ɗaya, an gane ko, in kika samu goran faro ɗin nan ruwa, an gane ko, insha Allah, eh, yana nan, ba kuma babban bazungurun ba, matsakaicin, yawwa, kwalban man gyaɗa, yawwa, shine wanda ke abin nan, shine in aka samu lita 1. Idan aka samu shi wannan, in aka samu yansun zi'itir, aka samu ruwa kofi 1, sai a samu teaspoon haka a zuba a wannan zi'itir ɗin. Idan ruwan ya tafasa kofi 1, sai a samu zi'itir ɗin a zuba, yana samu minti 2, minti 3, sai a sauke, sai a samu yansun ɗin shi ma a zuba. Idan aka zuba a bar shi, sai a ɗan rufe, an gane ko, yawwa, sai a samu yansun ɗin shi ma a zuba. Idan aka rufe, ya ɗan bayan ya ɗan ya gama, ya ɗan yi sanyi haka kaɗan, ba mana ba ya yi sanyi sosai ba, da ɗan ɗimi shi, sai a tace. Idan aka tace sai a samu mene, sai a samu zaitun. Zaitun ɗin in za ki samu, ki samu ɗan Libya kila mai kyau, an gane ko, ɗan Libya ya ɗan fi, yana da nagartan shi, ya ɗan fi kusan gaskiya sauran, an gane ko, za ku kuma ya ɗan fi wuya. Idan kika sami, idan aka samu ko ba shi ba, idan kuma kika samu, ko ki samu alhawaj zaitun ɗin, in kika samu alhawaj ɗin babban cokali sai ki zuba a cikin ruwan ki kada ki sha, an gane ko, insha Allah yana maganin matsalan abin da ya shafi ido. Sannan kuma haka nan kuma zaki iya samun kamun. Kamun, in kika samu kamun, wannan kenan mun gama da in kika samu kamun, zaki samu ki daka, ki samu garin shi, ki samu cokali duk kafin ki kwanta bacci, ki samu cokali ɗaya, teaspoon. In kika samu ruwan zafi sai ki zuba ki kada ki sha, duk in zaki kwanta ki sha shi ma, in Allah ya sa da abin da ya shafi matsalan ido yana magance su, an gane ko. Sannan kuma haka nan kuma sai kuma in Allah ya baki iko ki sami wannan al-ithmit ko, yau wadda ke manzo Allah suke cewa alaikum bil ithmit inda an-nawmi fa innahu yajlu al-basar. Yawa, ku lizumci sa tozalin ithmit, yawa, domin yana jawo mene, yana ƙara ƙarfin ido, an gane ko, fa innahu yajlu al-basar, yana ƙara ƙarfin ido. Haka nan kuma zaki yi amfani da kuma kam'a, an gane ko. Manzo Allah sallallahu shi ma hadisi ya tabbata, manzo Allah suke cewa al-kam'atu min al-manni wa ma'uha shifa'un lil aini. Al-kam'atu min al-manni wa ma'uha shifa'un lil aini. Kam'a shi abu ne wanda ake samun shi galibi, ko sukan ce mashi faqa ko tirfas. Akwai wanda ke irin kila in kana da wani wanda za su je irin ko ma'aikacin haji, an gane ko, ko kuma kila umara, in ka je ka ce da Allah ya samo maka mene, tirfas ko faqu ko kwana, ko a cikin wannan abu na din cikin aikin hajjin nan da aka yi, akwai wanda na san cewa Ya kira ne ya tambaye ni sunan abu na ɗin, yake cewa da Allah mene sunan wannan abu na ɗin, ya kuma samo shi. Saboda haka idan an tashi za a samo shi, idan aka samo shi ana yin tozali da shi. Kuma ko da makance, Abu Huraira yana da baiwa wadda ke baiwar ta makance ma, amma ta yi tozali da shi ta samu waraka. Shi kama ɗin, an gane ko? Manzo Allah su ce alkam'atu, kam'atu, an gane ko? Ko tirfasu, sukan ce mashi tirfas, ko faq'u, an gane ko? Faq'u suna ce mashi, duk sukan ce mashi, sai ai tozali da shi, ana tozali da shi ruwansa. Shine manzo Allah cewa alkam'atu min almanni wa ma'uha, ruwanta shifa'un lil aini, waraka ne ga abin da ya shafi matsala ta ciwon ido. Wannan kenan aka samu aka yi amfani da shi, da fatan Allah shi mara jagoranci. Da ruwan shi a ciki, yana da ruwa, an gane ko? Yana da ruwa. Sannan sai wannan ko na ce a dan so mun da shi ne saboda kila ana ta fama da zazzaɓi ko? Yawwa, akwai yadda ake amfani da shi, galibi ana kuskurewa. So dama akwai wanda suna ta masu magana suka ce ai su kaza in suka samu wannan sai su zabga a ciki kawai ai ta tasha. Wata ma da karke ta ce min ai ta sha ta bugu. Eh, ta sha ta bugu. Eh, ta ce ta sha ta bugu. Kun ga nan misali, kun ga ko ganyen gwaiba, ganyen gwanda. To yanzu ki tsirma wannan fi sabilillahi duka yanzu dan girman Allah. Eh, an gane ko? Hadha kathir jiddan. Yawa, idan kika samu, yawa, idan kika samu, kun ga nan ko? Yawa, an ce maki kunni ɗaya haka nan, kunni ɗaya sai ki yage shi. A shi ne ai na ce maki ayi in aka samu wannan kunni ɗayan, an gane ko? Wannan kaɗai in kika samu, sai ki sami mene? Sai ki samu ruwa lita 1. Wannan saboda ganyen gwanda yana da fa'idoji da yawa gaske. Duk matsalolin abin da cututtukan da ke bin jini da ke bin iska yana magance su sosan gaske, yana da abin nan. To idan an tashi sai a samu ganyen gwaiba, an gane ko, kwara 6, an gane ko? Sai a samu ganyen mangwaro kwara 6. Yawwa, sai ake samu tsamiyan ki na 50. Eh, tsamiya tamrul hindi, an gane ko? In kika same shi sai ki samu ruwa lita 3. Ruwa lita nawa? To kwalban man gyada 3, an gane ko? Kwalban man gyada nawa? 3 zaki samu. Yawa, idan kika samu, zaki samu ruwanki sai ya tafasa, kika zuba ya tafasa. Shi ma wannan kin wanke shi sai ki tsulma su duka gabaki ɗaya, kin wanke su sai ki tsulma gabaki ɗaya. Idan kika tsulma shi ma ya samu kamar minti 10 sai ki sauke, an gane ko? Idan an sauke a bar shi a rufe, idan ya sallace sai a tace, an gane ko? A sa a aje a dinga sha. In Allah ya so da wannan, in dai matsalan abin da ya shafi typhoid, malaria da makamantansu, da yaddan Allah za a sami waraka akan abin da ya shafi wannan matsalola. Da fatan Allah shi mana jagoranci. Wannan a gurguje ne muka yi, yawa, wanda yake
Haba hajja.
Mun faɗe shi. Mun faɗe shi.
Ki samu masu wanda suka ɗauka a waya su tura miki in kin
An gane ko? To na'am. Na mene? Pneumonia. Shi wannan na pneumonia, in aka samu, kin ga wannan, aka samu dabino. An gane ko? Ana samun dabino. A haɗa shi abin nan a dabino da wannan da ustul hindi, garin shi ana ci a daka, ma'ana a kirɓa shi kamar da gari haka, ana kirɓa ana ci, ana abin da shi. In aka kirɓa shi aka haɗa da shi wannan garin, za a rinka cin shi, shi dabino haka, insha Allah yana magance wannan. Haka nan kuma shi ma abin da ya shafi wannan zi'tir da yansun. Asma, duk naso in maganganu akan su, to lokaci ne. Asma shi kuma abin da ya shafi shi kuma yansun, an gane ko? Yansun shi yana magance duk abin da ya shafi matsalolin abin, gane ko, abin da ya shafi kafofi na iska, yana magance su yansun, insha Allah kina sha, insha Allah, insha Allah wala.
Nonon raƙumi an magana shi fa.
Maganin sanyi gashi na ce a sanyin jiki.
Taimake ni ka rubuta min na ido ɗin nan, ba zan iya riƙe shi a ƙwaƙwalwa don har
To an gane ko? Yawa sai wanda ke fama da abin da ya shafi sanyin jiki ya samu zi'itir ɗin, an gane ko? Zi'itir, sai ki samu zi'itir, ki samu ganyen gwaiba, ki haɗa su ki rinka amfani da su. Shi kuma in kin samu zi'itir ɗin, ki samu cokali abin nan, wannan cokali, babban cokali ɗaya, sai ki samu ganyen gwaiban ki haɗa shi kuma ƙwara 6, ruwa lita 1, in Allah ya so da. To na abin da insha Allah ne magana akai za a danji insha Allah. Allah shi mana jagoranci, shi mana gudunmuwa. Na'am.
Ku yi haƙuri, wato waɗannan ababe ne wanda ya kamata a ce tuntuni mun yi magana. Menene abu ne wanda ya kamata suna da kowanne suna yana cin gashin kansa ne. An yi shi ne a gurguje, ku yi haƙuri. Yawwa, Allah ka magance mana duk cututtukan mu. Na'am, insha Allah, na'am. Assalamu alaikum. Amin, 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 amin.
Saboda lokacin sallah ya riga ya zo, za mu tsaya a nan. Idan Allah ya ƙara haɗa mu, za a yi zama kila wannan na biyu ne ko? To akwai na uku kenan, in Allah ya yarda za a zo a ci gaba da bayani akan matsalolin. Kuma so samu za mu roƙi malam kafin dawowa na gaba, ko da kan abin nan ne, handout ɗin abubuwan za mu roƙa ko a fitar da shi sai su mallaka a lokacin insha Da Hausa ɗin kawai.
To, insha Allah. To.
Kaga sai ya zama kowa da bayanin shi a ciki suna ganin sai ya zama an yi karatu kuma sai su abin nan.
Gaskiya ne, Gaskiya ne, insha Allah. To za a yi hakan Allah su yarda. Amin, amin.
Muna ganin za mu tsaya nan.
Yawwa. Insha Allah.
Da aka yi muna roƙon Allah shi amfana.
Amin, amin.
Ya saka malam da alkhairi kuma ya koma da shi gida lafiya.
Amin. Amin.